Kin san zaman nan da nake, ke nake jira.
To ga na zo.
Jiran ki nake akan matakan da kika ce zaki bani. Kin faɗa min huɗu saura cikon na biyar.
Zan cika miki su, amma ba yanzu ba sai wata rana.
Turƙa shi. Sai wata rana.
Duk ran da na lura cewa kina amfani da waɗannan matakai huɗu da na gaya miki, to zan cika shi miki na biyar.
Wa alaikum assalam. Sannu da dawo.
Yawa sannu.
Yawwa.
Yawa sannu.
Ya gajiya?
Ai na gaji yau.
Bari shiga maka da jaka. Sai mu fito ma da ruwan sanyi.
Asma'u. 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 Tashi mana. Kin ji? Tashi, tashi kafin ta fito.
Asma'u, tun da muke zama da ke bai taɓa ban labarin ki.
Labari na da kike gani yana da ban al'ajabi da kuma ban haushi. Idan kuma na ce zan baki labarina, za ki kwana kina zubar min da hawaye. Amma kar ki damu, lokaci ne, zan baki labarina in lokacin yayi.
Ban fahimce ki ba.
Kin san an ce komai yana da lokacinsa. To lokacin ba da nawa bai yi ba. Amma saura ƙiris ranar ta zo zan baki.
Shikenan, Allah ya nuna mana.
Ina da mata, mata tana da mata, mata, ina da mata.
Yanzu idan tsautsayi Aisha ta shigo ɗakin nan ta gan mu, ya za ka yi?
Taɓi can. Ai duk gidan an shiga uku kenan. Ko da ke ni ba laifi na ba ne, laifinta ne, tsaba kishinta ne ya jawo mata.
Ye! Namiji kanin ajali.
Au, ke ma kin yarda da wannan maganar?
Ah, to gashi daga zuwa na gidan nan na gani?
To ni da ke hanzarta wajen haɗa kayan nan saboda mu ci duniyar mu da tsinke tun kafin mai gidan ta dawo, tunda ba ta nan yanzu.
Kuma ta shigo ta ritsa mu shikenan.
Bakin ki baya ya baya faɗa alheri ne sai ki ta faɗa da ba shi kenan ba.
A'a. To, na yi shiru. Na yi shiru.
Ina da mata, ina da mata. Ina da mata, ina da mata. Mata ta ce, ina da mata.
Ba dai kin dawo ba. Wallahi har na dawo. Ni gaba ɗaya ma yunwa nake ji, fitan ne ma na gaji. Jiya haka na fita, na bar ki ke kaɗai. Yau ma haka. Shi sa kawai na ce bari in dawo da wuri. Gaba ɗaya yunwa nake ji. Da fatan kin mana abincin rana.
Ba dole in yi girki ba. Abin da kika fi so shi na dafa.
Ka Allah ya miki albarka. Ke bari in yi kicin ɗin nan duk.
Ina da mata, ina da mata.
Wato yanzu da a ce ba ta da aure, za ki dan aure ta a matsayin kishi a gare kenan.
Ina tsammanin haka, saboda na tabbata in dai ita ka auro mun ba za mu samu matsala a cikin gidan nan ba.
Wai me ta miki haka ne kika ji kina ƙaunarta?
Wallahi ni kaina ban sani ba. Amma dai kawai ta shiga raina.
Alhamdulillah.
Ya kai saurin cewa alhamdulillah.
Ban da abinki, ai ko yaushe ma mutum zai iya yin hamdala, ba lalle dole sai wata buƙatar ta samu biya ba ko?
Ni ko anti, akwai wata tambaya da nake so na yi miki.
Ina sauraron ki. Ya cika yi shiru. Ina jin ki.
Yaya za ki ji idan a yau mijinki ya farka ya ce miki yana son ya ƙara kishiya?
Zan ƙaddara baya sona kuma zan hana shi kwanciyar hankali. Kin san wace irin mace ce ni? Ni irin matan nan ne wanda ba sa son kishiya. Ina tsananin son mijina, ba zan iya haɗa shi da wata mace ba. Me kike so ki faɗa? Faɗi, ina jinki.
Ba komai.
Ya za ki ce mun babu komai bayan na ga magana a rubuce a fuskarki?
Da cewa zan yi, kin taɓa tsayawa kin yi tunanin wannan ra'ayin naki yana cutar da ke ko kuma abokin zamanki? Kin taɓa tunanin cewa wannan tunanin naki yana cutar da mijinki? Ni a fahimtata, idan kana son mutum ba za ka iya cutar da shi ba, kuma za ka iya fifita farin cikinka a kan nashi. A zaman da na yi da mijinki, na fahimci cewa yana matuƙar son ki kuma yana yi wa soyayyarki biyayya. Na fahimci cewa shi mutum ne da yake da buƙatar son zama da mace da ta wuce guda ɗaya. Amma saboda son da yake miki yana tsoron ya ɓata miki rai, wanda ke na tabbata baki wa soyayyar nan nasa biyayya.
Ta yaya kika san haka?
Mataki na farko na rayuwa shine nazartar mutanen da kake zaune da su. Yana da kyau ki fahimci mijinki, ki gane abin da yake so da abin da baya so, domin ki taimake shi wurin cika burin shi na rayuwa. A koda yaushe nakan tausaya masa, saboda ya ajiye duk wani abu da yake yi saboda ke. Ina mai baki shawara da ki kwaikwaye shi, ki dinga son abin da yake so kamar yadda shi ma yake miki, saboda wannan shine halayen kwaikwayo.
Amma me yasa kika fi ni hankali da tunani?
Ban fi ki hankali da tunani ba. Abu ɗaya kawai na fi ki, haƙuri. Ta hanyar haƙuri ne kawai za ki gane wannan abin da na gane.
Amin alaikum salam. Su na mutanen masu aiki waje dare ma ba su ƙyale mutane ne?
Abdulkarim.
Na?
Dan Allah ka yafe mu. Ka yafe min da abin da na ma.
Me kika yi mutu? Da zan yafe miki.
Ba sai ka tambaye ni me na ma ba. Ni dai koma me na ma, don Allah ka yafe mu.
To na ji, na yafe miki.
Na san na shiga hakkinka. Tunda muke a gidan nan abin da nake so shi ake yi. Sai abin da na ce ba abin naka. Amma yanzu da abin da ka ce insha Allah shi za a yi a gidan nan tunda kai ne mai gida.
Alhamdulillah. Ba ku me na yafe miki. Alhamdulillah. Yau ga na a gida. Hankali na a kwance.
Ina yin yadda nake so kuma ana bin umarni na, ana min yadda nake so. Gaskiya na gode miki, Asma'u.
A'a, ba ni za ka gode wa ba, ga wacce za ka gode wa.
To ki Asma'u, ai ba ni ya kamata a gode ba, ke ya kamata mu ma godiya.
Gashi abincin kuma yayi daɗi.
Ka san wani abu ne? Ban taɓa zama da mace mai kaifin basira da nutsuwa da hankali da zurfin tunani irin Asma'u ba. Wallahi.
A'a anti, kin ga dai ki daina faɗa min haka.
Ai gaskiya ɗaya take. Daga ƙinta sai ɓata.
Ta cancanci mata kyautar kujerar Makka.
Ko? To ai ba ni na yi girkin ba. Kaga Asma'u ce ta yi.
So na ba ki kujerar Makka.
To ke kuma an baki kyautan kujerar Makka kin tafi? Ya za a kenan ke da mijinki yayi tafiya kusa dawa? Kuma na ga wata 3 ka ce mun zai yi. Yanzu a cikin wata 3 saura sati ɗaya.
Au, ya kusa dawowa ko?
Eh mana, wata 3 kuka ce zai yi. Kuma ai yanzu ina ga an kai wata 3 ko?
Au, ya kusa dawowa ko?
Asma'u, ban san da wace irin kalma zan yi amfani da ita wajen yi miki godiya ba. A dalilinki komai ya sauya a cikin gidan nan. Ban ma san da me zan biya ki ba. Da ina da shi, da zan biya ki da koma mene.
Kin tabbata?
Na tabbata.
Gaskiya ne na gaji da wannan zaman. Ya kamata ka fito fili ka sanar da matanka gaskiyar lamari.
Kin san me ke cewa kuwa? Ke ma kin san ai ba zan iya fitowa in faɗi wannan magana ba.
Oh, wato ita ka damu da ita, ni baka damu da ni ba. Ka damu da ka dinga kare hakkinta, ni baka damu da ni ba saboda baka so na.
Ba haka ba ne, ya kamata ki fahimce da al'amarin nan yake.
Ka ga malam, lokaci yayi da ya kamata matarka ta san cewa ni ma matarka ce, ni ba matar abokinka ba ce.
Ni kuma gaskiya ba zan iya buɗe baki na gaya mata wannan maganar ba.
To shikenan, tunda ba za ka iya tunkarar ta ba, ni zan tunkare ta kuma wallahi sai na sanar da komai.
Wai ya kike so a yi ne wai? Me yasa ke nema ki tada zaune tsaye?
Haba Abdulkarim, ba alƙawarin da muka yi da ni da kai ba kenan. Mun yi da ni da kai duk lokacin da na zo gidanka aka samar da zaman lafiya, ni ma za ka bayyana da ni a matsayin matanka. Ya za ka yi bin haka? Idan baka ji tausayina ba, wa kake so ya ji tausayina? Ka fi kowa sanin ko ni wace ce.
Yanzu me kike so yi?
So nake na fara rayuwa a gidanka a matsayina na matarka ta biyu.
Ki gaya mun me yake damun ki. A gidan nan ina zaune da ke, na ɗauke ki tamkar ƴar uwata, ciki ɗaya muka fito. Bai kamata a ce kin ɓoye min ba. In kika ki gaya min zan ga kamar da zuciya biyu kike zaune da ni, ba da zuciya ɗaya ba.
Kin tabbata kin ɗauke ni tamkar ƴar uwa?
Na ɗauke ki a matsayin ƴar uwata mana. Ba abin da zaki nema ban miki ba. Ko me shi, sai dai in ban da shi.
Ni matar mijinki ce. Ina nufin ni kishiyarki ce.
Mene? Ki gaya mun yaushe kika auri mijina? Wallahi ba abin da zai raba ni da ke yau. Sai na kashe ki a gidan nan tunda har kika iya cin amana na. In riƙe ki tsakani da Allah, ki gaya mun ya kai kika auri mijina?
Wallahi ban ci amanar ki ba. Ki saurare ni.
Ba abin da zai saurare ki in ji.
Tunda har kika iya cin amana na, me zai tsaya in saurara a tattare da ke iye? Wallahi ba ku da hana ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yawa! Sannu da zuwa babban munafiki algungumi, yanzu ga da kai har za a iya haɗa baki a ci amana ta a cikin gidan nan?
Kin gaya mata ne?
Au, dama da gaske ne?
Da gaske ne. Amma ki ai ba haka muka yi da ke ba. Ban yi da ke akan zaki gaya mata ba. Mun yi da ke ne akan ne zan mata bayani a lokacin da ya dace.
Ni ma ban yi niyyar gaya mata ba. Tafsasa ne ta yi dole sai da na faɗa mata. Kuma ban san haka ƙarshen zai zama ba.
To yanzu ƙarshen ya miki kyau?
Ko dai bai kwanta ba, na san na faɗi abin da haka yake gaskiya ne.
To na imani har ga Allah. Hankalin kowa yanzu ya fara tashi a cikin gidan nan. Kowa ya yau sai hankalin shi ya tashi a cikin gidan nan, ba wanda hankalin shi zai kwanta a cikin gidan nan. Bari ma an gaya muku, haka da kai nake yi.
Wannan hayaniya da kike ba ta da amfani. Saboda za ki san gaskiya al'amari, ba za ki ci gaba da yin wannan hayaniyar da kike yi ba. Za ki gane cewa duk wannan abin da kike yi ba ɓaci ne mara dalili. Amma an ce waƙa a baki mai tafi daɗi. Bismillah, ga mata abin da ya faru.
Bayan rasuwar mahaifina, ƙanin mahaifina shine wanda ya sanadiyan faɗawa ta muguwar rayuwar da na faɗa a baya.
Gaskiya Maryam ta yi sa'an mijin aure, amma a ce ni ce.
To kiyaye na kika ga mijin nata da kike ta wannan uban tsegumi.
Ko ban san shi ba, na gan shi da ƙatuwar mota, ga gidansa mai kyau, yana da naira a hannunsa. To ni a gani na wannan ai shi ya fi dacewa da mijin aure.
Gaskiya, a taki fahimtan kenan. Ni kuma a nawa, idan zan samu saurayin da zai fahimce ni in fahimce shi, ya sallama min soyayya, in sallama masa nawa. Ni shi nake kira burgewa da kuma miji, amma ba wai don kuɗinka ko don motanka ba.
Ashe har yanzu kina yarda da ƙarairayin soyayya? Don wannan na Asma'u ban yarda da su ba. Jita-jita ce kawai irin na mutane da kuma fina-finai.
Akwai irin ku da yawa. Idan dai har kin yarda da kiyayya, to lallai akwai soyayya. Kawai dai mutane ne ba su santa ba, kamar yadda ba kowa yake da imani ba.
Dama ka kawo ni nan ne saboda in saurari kukan tsuntsaye.
Ko kaɗan ban kawo ki nan don ki saurari kukan tsuntsaye. Amma a cikin kukan tsuntsaye akwai abubuwa masu muhimmanci wanda ya kamata mu fahimta. Tsuntsaye suna kuka ne ba don sun rasa abin da za su ci ba, kuma ba don sun rasa abin da za su sha ba. Suna kuka ba don sun rasa gurin zuwa ba ko gurin da za su kwanta. Tsuntsaye suna kuka ne don sun rasa soyayyarsu. To kin ga a tunanina idan har ni ma na yi kuka a kanki, ina ganin ban yi laifi ba domin na zama tsuntsun soyayya Asma'u. Ba ki ganni da mota ba, kuma ba ki ganni da gida ba, haka zalika ba ki ganni da kuɗi ba. Ba na tunanin akwai wani abu da zai sa ki so ko kaɗan.
Wane ne ya faɗa maka haka?
Saboda yawa yawancin mata hakan yake a cikin zuciyarsu. Idan baka da kuɗi, baka da gida, baka da mota, ba za su taɓa nuna maka soyayya ta gaskiya.
To gaskiya bana ɗaya daga cikin waɗannan matan da ka lissafa. Su mata da ka gani suna suka tara, kuma da yanda ka zo musu da shi ne haka za su yi. Amma ni a iya gani na, in dai za ka yi min soyayya ta gaskiya, to me zai sa ni ma ba zan maka soyayya ta gaskiya ba?
Haka ne, yadda nake tunanin ki, haka na sani, kuma yadda nake tsammanin ki, haka kike kasancewa a koda yaushe. Asma'u, ina so in yi miki wata tambaya guda ɗaya. Shin da gaske kin amince za ki rayu da ni?
In dai kai ma ka amince za ka rayu da ni, ni ko me zai sa ba zan rayu da kai ba? Kawai dai ya zama dole ka gaskata maganan da ake ta cewa na namiji ba ɗan goyo ba ne. Saboda mata da yawa sun yarda cewa namiji ƙanin ajali ne.
To, haka dai mata kuke faɗin namiji ba ɗan goyo ba ne. Amma ni na sani, a sannu za mu kasance tare, za kuma ki fahimta cewa naki masoyin ɗan goyo ne har da zanin ɗaura.
Ina fatan haka.
Asma'u, Asma'u, tunanin me kike?
Har na fara hango ka a matsayin ango tare da 'ya'yanmu guda biyu suna wasa a kusa da mu, cike da nishaɗi da jin daɗi.
Tsabar kini bibi mu zo tun ɗazu tare da ke nan kika zo kika zauna?
Ke kuma daga ina?
Wai jiran nawa ne ba za ki iya ba?
Wai kina nufin daman tare kuka zo?
Tare muka zo.
Ka ga laifina don na yi haka?
Ban ga laifin ki ba ko kaɗan. Ai ba ki.
Au. Yau kuma wata tsiyar kuka tafka?
Ina ruwanki? Ai bai shafe ki ba.
Ina ganin tun da ta zo, ya zama tilas mu tafi ko?
Au. Da abin da za ku saka min da shi kenan? Ta. Lalle ku za ka gani.
Tuba nake.
Ƙawata, tunanina ya fara sauyawa. Wallahi ji nake a jikina da zan samu miji kamar Mubarak, zan iya amsan shi a matsayin abokin rayuwa.
Na ji daɗi da kika fahimci haka.
Na lura kwanan nan kin ɗaura aure da tunani, me ke faruwa?
Soyayya kenan mai cike da tunani da sake-sake. Tun lokacin da na haɗu da Mubarak nake son shi, nake ji kamar idan babu shi ba zan iya ba, amma kuma wani abu yana tsorata ni.
Kamar me?
Matsala. Ba na fata ko tunanin wata matsala ta shiga tsakanina da ni da Mubarak. Dan ji na nake kamar ba zan iya rayuwa ba idan babu shi.
Kina ganin akwai matsalar da za ta iya faruwa ne? Ki yi haƙuri, babu abin da zai faru sai alkhairi.
Allah ya sa.
Amin.
Bai kamata a ce har yanzu ba ka taɓa zuwa gidanmu ba, Mubarak.
Har kin sa na caki. Zan ɗan tsaya tukunna kafin in baki amsa. Amma kin san me yasa ban yi azarbaɓin zuwa gidanku ba? Saboda a tunanina, ko in ce a shirinmu, ba yanzu muka tsara za mu yi aure ba. Sannan kuma gaskiyar magana ba na son su sanni tun yanzu. Saboda za su iya tunanin cewa yaudarar ki nake, ba auren ki zan yi ba, kuma na hana wani aure ki.
Eh to, da wannan dan wannan. Amma ni gaskiya ina son ganka a ƙofar gidanmu.
To shikenan, ina da muradin farin cikin ki. Duk abin da kika ce a yi, ai shi za a yi.
Ko kai fa? Yanzu ka ga yamma ta ya kamata a ce na ƙarasa gida ko?
Haka ne. To gimbiya.
Ya ka zo gani, matso zauna mu tattauna. Alƙawarin so ke mallaka min, in kika bani ba za na yarba. Alƙawarin so ka mallaka min, in ka bani ba za na yarba. Duk inda na yi hali na zuciya ta kai tsaya na ƙara so da fi da ke. Ki sanya rai fari ki fita ni mari a ganin mun taho ni da ke. Kina da haƙuri ki mini uziri so ne alaƙa ta da ke. Na kasa jinkiri ɗauri na sasarin so ya shigar da ba a yi zato ba.
Duk da dai gani a gabanki, na tsaya ina kallon kyakkyawar fuskarki. Ina tunanin babu wani matsala da ke tattare da ni.
Kar ka damu. Ai mun kusa mu zama ɗaya. Auren mu ya kusa ya zo. Yadda ka san in matso da auren nan haka nake ji na ƙosa a yi shi.
Ni dai buƙata ta Allah mallaka minki.
Ni ma dai bana tunanin akwai wani abu da zai faru saboda na riga na samu rayuwa ta kai zan aura. Insha Allah kuma sai mun yi aure da ni da kai.
Za ki auruwa. Za ki auruwa. Auruwa.
Mubarak ne ko baka gane shi?
Asma'u ne miki miji. Tafi gida.
Miji?
Eh. Ke! Na ce ki tafi gida. Da gare ka. Wannan yarinyar ba za a baka ita ba, ka tafi an mata miji.
Dan Allah kawo ka taimaka min. Wallahi idan na rasa ta na rasa rayuwata. Ka taimaki rayuwata kawo dan Allah.
Rayuwarka? Wannan wani zance ne irin naku na yara. To Asma'u an mata miji, kuma ba za mu aurar da ita da mutsiyaci ba. Za mu aurar da ita a gurin attajiri wanda Allah ya yi wa arziki, shi za mu aurar da ita. Don haka mun bata miji, ka bar ƙofar gidan nan.
Dan Allah kawo.
Kai! Banan! Banan na ce! Ka bannan na ce!
Ke da kawun naki ne ko?
Kawai muna zaune muna yi daɗi da ni da Mubarak ya zo ya kore shi. Wai an yi min miji. Ni ban san lokacin da aka yi min miji ba.
Ina mana mutuncin yarinya na take? Bari in gaya miki, bari in gaya miki, ki saurare ni da kyau.
To, ina ji.
Ki ji. Ke da kai yarinya nan kar ta ƙara fita waje. Kar ta ƙara fita waje, na yi mata miji.
To. Eh?
Na yi mata miji, kar ta ƙara fita waje, na yi mata miji.
Kai menene? Ɗan liti kanka ɗaya? Kanka ɗaya na ce ɗan liti? Yaya za ka ce za ka yi mata miji haka kawai su daren yarinya da saurayinta wanda take so za ta aura? A'a, gaskiya wannan ba tsari ba ne ba.
Yau Talatu yanzu na gano ki, yanzu na gano ki, yanzu na gano ki.
Ai ka ce.
Ma ashe wato ke ce kike ɗaure mata gindi? A'a, ai yanzu na gano ki Talatu, yanzu na gano ki Talatu. To ke a matsayin ki na uwarta ba ki da hakkin neman mata miji. Don haka ki riƙe, ki tsaya a iya matsayin ki, ki tsaya a iya matsayin ki. In ba haka ba kuma to duk abin da ya same ki.
Na ji eh.
Ke kika siya Talatu. In ba haka ba kuma rai ki sai mu mummunan ɓaci a gidan nan.
Ba zai yiwu ba, ƙarya ne. Wallahi ƙarya ne. Akan menene idan ubanta yana da rai za a ce za a tursasa ta dole sai an mata auren dole? Wallahi tana ba zai yiwu ba. Ka menene ne wanda Allah kai mana ba gani wai Allah da ka zo mutu ba shi da.
Zauna mana. Abin ne yana bani mamaki. Wai yanzu haka muka koma?
To ya za mu yi Mubarak?
Yanzu haka za mu saka ido muna ji muna gani ana ƙoƙarin raba mu?
Ban taɓa sanin me so ba sai a dalilinka. Ban taɓa rayuwar soyayya da wani ba idan ba kai ba. Ba na jin zan iya rayuwa kuma da wani in ba kai ba.
Hakika kalamanki sun ƙara min ƙwarin gwiwa. A da na ajiye kayan yaƙi na, amma a yanzu na ɗaura ɗamarar neman ki. Ma'ana ba zan taɓa gushewa ba sai na kasance tare da ke, ma'ana sai kin zama matar aure na.
Sai na aure ki.
Na ji daɗin wannan magana taka, kuma ni ma na yi alƙawari ba zan taɓa barin ka ba, saboda kai masoyi ne na haƙiƙa.
To ina so ki min alƙawari guda ɗaya. Ina so ki tabbatar min da cewa za ki kasance tare da ni daga farkon rayuwarki har ƙarshe. Ma'ana ba za ki taɓa guje min ba.
Mubarak kenan. Ba na jin idan akwai wani ne zai baka labarin cewa zan iya soyayya ko rayuwa da wani ba kai ba za ka yarda. Ba zan iya ba. Ba zan iya rayuwa ba kai ba, ka sani.
Na tabbatar da haka domin soyayya ba ƙarya ba ce. Kuma ban taɓa ji a jikina cewa wata rana zan buɗe idanuna ban ganki a gabana ba. Na baki dariya ko?
Asma'u! Asma'u!
Na'am.
Zo yaki. Yawwa. Da kika tsaya mun a tsaye. Ya kika tsaya mun a tsaye? Ina son ki ji ni. Ki ji abin da zan gaya miki. Gobe za ki babban bako. Gobe za ki babban kamu. Yawwa. Gobe Alhaji zai zo gurin ki. Ina son ki taimake ni. Ki rufa min asiri, ki ba shi haɗin kai. Ki ba shi kulawarki. Asma'u. Yes! Asma'u, kuma lalurar da Allah ya saka wa ubanki ita kike guda, ita kike yi? To saurare ne dai ki ji. Ina son gobe idan ya zo kar a samu matsala. Idan aka samu matsala, wallahi sai ranki yayi mummunan ɓaci sosai.
Asma'u, ina umarta ki kaina ki yi ƙoƙari kar ki yadda ki bijirewa ƙanin mahaifinki abin da ya saka ki. Yawwa. Ko bayan raina ne.
Haba mama. Amma dai a wannan lokacin bai kamata a ce na yi masa biyayya ba. Ya fi kowa sanin cewa ina da wanda nake so, sai dai idan so yake amfani da ni ya cizguna mana.
Ni dai na umarce ki dai da ki yi haƙuri ki amsa haka. Yawwa.
Saboda yana da kuɗi? Saboda yana da kuɗi ake so in aure shi? To ai idan shi ya ci kuɗinsa ba mu ne muka ci kuɗinsa ba.
Ai shi yasa na ce ki yi haƙuri. Ko? Ina so ki yi haƙuri domin duk abin da haƙuri bai ba da shi ba, tsiya fa bata isa ta ba da ba.
Mama, ke ma kina goyon bayan arba da masoyina ne?
Ban goyi baya ba, amma ina goyon bayan zaman lafiya.
Asma'u! Asma'u! Har yanzu mun zakka a ƙofar gidanka. Ashe ina gaba ida sanan miki ba.
Kaga, ka taimaki kanka, ka tsira da mutuncinka, kar ka sake zuwa ƙofar gidanmu. Wallahi ba na ƙaunan ganin fuskanka ko so ɗaya.
Asma'u, a ganin ki a ɓace. Shin ko ba ki buƙatar zuwa naka? Ba ki buƙatar zuwa na ne?
Baka ji ba? Ganin ka ne ma gaba ɗaya ba na son yi. Wani irin bala'i ne.
Haula wala quwwata illa billah. Abin da nake so da ke, yanda kin ka kasance a cikin wanga zuciya nawa ba makawa
Ya kamata ki lura da cewar mu fa manyan mutane ne a garin nan. Kowa yana ganin mu da mutunci. Naira na dukan naira. Na kashe kuɗi ya kai saboda miliyan 2 a kanki.
Kaga, maganan kuɗi da kake yi ban san da shi ba. Ka je ka nemi wanda ka ba mu kuɗi amma ba ni ba.
Asma'u, yanzu duk kuɗaɗe da muka zaka su a hannun ɗantani kenan ba su zuwa hannunki. Ko? To, ina so in tabbatar miki ba fa zan yi asara biyu ba. Amma na ajiye batun kuɗi, Asma'u. Ta aure ni ko koya?
Yanzu kai a tunanin ka in ka kalle ni kana tunanin zan aure ka? Ka duba fa ka gani. Akwai dalilin da yasa da yawa da ba zan iya auren ka ba. Kalli siffanka. Ta yaya za a ka kalle ni ka ce zan iya auren ka? Ka dubi wani katon ciki da ka ajiye a nan wurin. Ka duba ka ga yadda kake tafiya kana nan gaji sai ka ce wanda ya sha wani abu, sannan mafi girma kuɗi fa ka sa ka siye ni. A haka kake tunanin zan auren ka? An taɓa gaya maka an taɓa siyan soyayya?
Azama'u, Azama'u. Wallahi, wallahi tallahi, wallahi tallahi ina gaya miki. Ranga, wallahi ba zan asara ba. Na san abin da zan. Asama'u, na gode. Ita wagga dukiya da kika batu ba ta zuwa hannunki. To, ma yi ƙoƙari, ma yi ƙoƙari mu ga yadda za a yi dukiya ta zaka a hannunki. Suffa, ba matsala. Inda ciki ne, kwanta da hankalinki. Asama'u, talauci baya kawo wannan. Na san kullum fatan ki addu'a ki, ke ma Allah ka lokacin da an kulla aure za mu kasance haka. In mun je likita ya duba ki ya duba ni. Zan bukatun kuɗi na.
Je ka nemi wanda ka ba.
Wallahi ni ba ni santa, ba ni santa. Tun da waga ɗiya ta tabbatar min da wanka shegantaka, na san ko na aure ta Allah lahira ta kai ni.
Wallahi Allah ka yi haƙuri.
Allah lahira ta kai ni. Saboda haka wallahi na baka kwana 3 na baka, wallahi na azama kwana 3 aka. Kaga kwana 3 nan wallahi ɗan tani ayi ƙoƙari a damun da kuɗi na.
Idan yarinyar ka ta zo ta same, in yarinyar ta zo ta same ka fa, ta yadda ta ce ta yadda da aure.
Ah, wallahi ba ni bidatta, ba ni bidatta sam, wallahi ba ni bidatta. Eh, ni ba ni bidatta wallahi.
Kai ma haƙurin je gida in dawo.
Kwana 3. Ni ba taɓa min irin wanga tsiya ba.
Ina mara mutuncin nan kike?
Wa?
Kai mana da ke nake.
To gani.
Dole ki ce gaki.
A'a.
Wato ke ce kika bi kika ɗaure wa yarinyar nan gindi, sai abin da ta ga dama take shukawa ko? Sai yadda ta ga dama.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Haba. Dan Liti, ka ki kai maganin murar nan da take damun ka, amma ka addaba min ya ka saka ta a gaba.
Ke nake mara mutunci. Iska.
Na menene? Me taimaka? Wai ni shin menene dalilin irin wannan rayuwar? Me yasa kake so ka nuna min cewar wai kana son farin cikin ƴata bayan kuma ba haka ba ne? Baka fi ni santa ba fa.
Wallahi barin gaya miki. Ku nutsu, ku san me kuke yi. Ku san masoyanku, ku san yes! Kuma na da kanan na ba ku kwana 3. Na ba ku kwana 3. Duk abin da ya faru ku ne.
Ka gani, ka gani? Wani Talatu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wannan masifa da me tai kama. A'a. Bala'i ba za mu gani ba. Kai da ka jajibo, kai zai saukewa insha Allahu.
Uban wai au yalla bai.
Eh, barka dai.
Barka ka dai.
Yawwa.
Madalla.
Da Allah ya mai gida, muna tambaya ne.
To Allah isa na sani.
Do Allah ɗanta ne muke nema.
To ni ne ɗanta ne, lafiya?
Kai ne ɗanta ne?
Ni ne.
Da Allah to in ba za ka damu ba muna inviting ɗinka a police station.
Na shiga uku. Lafiya yalla bai, lafiya?
Lafiya kalau, babu wani abu, kawai za ku ɗan tattauna ne da DPO.
To yalla bai, na ɗan shiga ciki in gaya wa musu, in gaya wa masu gidan.
A'a, da yake muna sauri ne, ba wani abu ba ne. In dai ba wani abu za ka iya daure mu. Ya dai lafiya kuwa?
Ina da lalura ne. Ina da lalura.
To ba komai, da yake akwai kemis a can mun je ba komai za a tura a samu wa mu.
To ka bani ɗan ɗau magani na
Ba komai, kada ka damu, ba akwai kemis, kar ka damu.
Can.
Yawwa.
Yalla bai, ka taimaka min ɗan ɗau magani.
Ka yi haƙuri, in mun je can akwai.
Hanya ɗaya ce kawai za mu bi mu tsira da wannan bala'in da muke ciki. Mu tattara kayan mu kawai mu bar garin nan.
Haba Asma'u, in ban da abinki, ta ya za a yi mu tattara kayanmu mu bar gari bayan mu masu hankali ne?
Mubarak.
Ke ma dai kin san wannan abin ba mai yiwuwa ba ne. Mu sake sabon tunani domin mu samar wa kanmu kyakkyawar mafita wanda zai fishe mu.
Allah sarki. Ai ban san cewa kai ma ka daina suna ba kai manyan da mutanen gari suka daina suna. Haba, kakka manta na yi alkawari ba zan iya rayuwa ba idan babu kai. Ya kake so in yi?
Wa ya gaya miki? Na sadaukar da dukkanin komai nawa dalilinki.
Idan har da gaske abin da kake faɗa gaskiya ne, to ka tattara kayanka mu bar garin nan.
Ba za mu gudu ba, Asma'u. Ni dai abin da na sani, duk rantsi duk wahala, ke tawa ce, babu mai raba mu.
Shikenan, bari mu jira har sai lokacin da ka tsara barin garin nan sai mu tafi, sai an jima.
Asma'u. Shikenan, na yarda da muradinki.
Idan har da gaske ka yarda, to yau ka tattaro kayanka mu haɗu a ƙarƙashin bishiyar da ke cikin gari sai mu gudu. Ni ma yanzu zan je gida in tattara kayana saboda wallahi ba zan iya zaman garin nan ba.
Shikenan, zan je gida in tattara kayana, amma ki tabbatar kada ki makara. Duk inda 10:30 ta yi, mu kasance tare.
To, in dai 10 ta yi ban ganka ba, zan kaddara mara na cewa ba zan taɓa ganin ka ba har ƙarshen rayuwa.
Ba zan taɓa kare alƙawari ba. Ni dai abin da nake so da ke, kada ki makara.
Kai dai kaka makara.
Kar ki makara.
A'a, kai dai kaka makara.
Ni ba zan makara ba. Zan kasance ƙarfe 10 a inda muka yi alƙawari da ke.
To shikenan.
To shikenan. Zan tafi.
Ya dai?
To me kuma?
To wa zai fara tafiya? Kai za ka fara tafiya ai. Ni ba zan tafi ba.
Ko da yake shikenan.
Talatu, wato sai da kika nuna mun baki da mutunci ko? Baki da mutunci ko? To wallahi da kake Har mahaifiyar taki yau za ku bar gidan nan, sai kun fita daga gidan nan wallahi tallahi. In Garba ne zai fito daga kabari sai kun bar gidan nan yau ɗin nan.
To wai me ya faru ne?
Yes.
Don Allah sannu, ai ka gani kai wannan murar wallahi tallahi.
Tun da nake a rayuwa, tun da nake ban taɓa zuwa police station ba. Ban taɓa zuwa ba, na je police station. Ɗan sanda ya kama ne duk ya ruburbuɗa ta. Babu yadda za a yi mutum ya rama. Kuma wai sai na biya naira miliyan 2 har da dubu 2,500,000. Ni kuma ko 50,000 ba da ita. A ina zan iya zuwa in je in samu wani wala sai kun bar gidan nan.
To banda abinka ɗantani, mutumin nan fa daga kai shi sai shi fa kuka kulla. Kuma kwakwalwar da Allah ya tura maka ita ya kamata kai aiki da hankalin da kake da shi ai. Can ku je ku karata kai da shi, ku je ku warware abun ku ku biyan da kuka yi, ba mu san komai ba, ba ruwan mu a ciki.
Ni ne ban da hankali. Ni ne ban da ki san wanda bai da hankali yana ƙarƙashin ƙasa. Wanda ya kawo ki cikin gidan nan shi ne bai da hankali.
To shi kenan. Ba inda za mu. Muna cikin gidan.
Yes!
Ai, kai!
Umma, ina ce gidan nan da muke zaune saboda Abba.
Eh.
To ya rasu, mu tattara ina mu ina mu mu bar musu gidansu mana.
Haba, da ina da inda za mu tafi yan nan da sai mu tafi. Wallahi ba za mu bar mushi gidan ba ya cinye shi shi kadai. Ai da ka san mahaifinta a ciki. Ta yaya za a irin wannan da ka san mahaifinta a ciki kuma sai an bata. A bata sai mu bar gidan.
Tattara ina ku ina ku.
Dole ne cikin zauna cikin gidan nan. Dama ina ce ba.
Za ki ci ubanki kina magana a gabana.
Yaya yarinya ba za ki magana ba?
Sai ki zo ki dake ni. Ka gane shi dai ai.
Ka gane.
Yawwa, to babu abin da ya rage, kawai ku kashe shi. Idan kun kashe shi, bayan abin da zan baku, in na haɗa ku da Alhaji aka dace, shi ma Alhaji zai muku alheri, za ku samu abin duniya.
Mubarak.
Yawwa, ku kashe shi fa.
Dantani, kai ka sani ba yau muka saba kashe mutum ba. Ka cika mana alƙawarin mu.
Ba wasa, na ruwa na kan me zan taɓa muku kuɗi? Ba karka.
Dantani, ba na son wasa a sabgan nan.
To, bayan na sallame ku, shi ma Alhaji zai sallame ku.
Ka san da cewa in har ya kasance ka mana wasa to kanka za mu dawo.
Eh, na yadda.
Bayan mun gama da
Eh, na yadda. Na yadda. Alhaji shi ma zai sallame ku. Eh, na gode, na gode. Na gode. Na gode fa. Na gode. Amin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Lafiya?
Mubarak, Mubarak babu Asma'u.
Ban gane ba.
Mubarak ya rasu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Asama'u! Asama'u! Bismillah wa ni'mal wakil. Wayo Allah, Asama'u, kar ai biyu na shiga uku, wayo Allah na. Asama'u! Zo ka taimaka mana, Asama'u.
Na shiga uku. Ta yaya zan iya rayuwa babu Mubarak? Waye ya kashe mishi?
Asama'u, ki yi haƙuri. Shi dai tun da ya riga ya mutu, Allah ya ji kanshi ya mishi rahama. Su ko waɗanda suka aikata, Allah ya tona asirinsu. A duk inda suke, Allah ya tona su.
Mubarak maraya ne. Ta aka kashe shi babu wanda ya damu, amma saboda ba shi da kowa, babu wanda ya damu da ya bincike akan wanda suka kashe shi. Ina ji ina gani aka bar maganar ta watsi. Kamar komai ya yi sanyi, kawai sai kawuna ya zo gidanmu ya ɗauko da maganar dole sai mun ban masa gida. Shi da kanshi ya dinga watso kayanmu waje yana koranmu. Ana cikin wannan abin ne sai Allah ya kawo mijinki Abdulkarim.
Ni kuma da na ganta cikin wannan halin sai na tausaya mata. Sakamakon haka na sama musu gida suka zauna haya. Saboda tausayi da kuma kwaɗayin in taimako shi ne na aure ta da ƙarshe, musamman ma da na la'akari da cewa ta rasa masoyinta. Na san cewa kina da ilimi irin na addini, kuma za ki fahimci wannan al'amarin, za ki kuma yi mata uzuri, ne ma ki min uzuri.
Asma'u, Allah ina neman yafiyanki abin da na miki.
A'a, ni zan roƙa don Allah ki yafe mu.
Allah ya muku albarka. Na gode da fahimtar nan da kika yi.
Na gode mijina. Sai dai, na Allah ina so ka ɗan ba mu guri, akwai wani sirri da za mu yi.
Ba damuwa.
Asma'u, na fahimci duk abin da yake tafiya. Don Allah ki yafe mu. Kuma ni ma na yafe miki. Kin ji? Sannan kuma kar ki manta akwai alƙawarin da kika mu. Kin faɗa mana guda huɗu. Saura guda ɗaya.
To ai ki riga kin aikata guda ɗaya. Ɗayan shine yadda da gaskiya a duk lokacin da ta zo maka.
To na gode, Allah ya sa alkhairi, Allah ya bar mu tare.